Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin samun alkhairai, sabulun da ake, yadda ake hada sabulu da insha Allah idan ya kasance kana amfani da shi saka dinga samun alkhairai sosai. In dai harka kasuwanci kike, harka kasuwancin ka zai kara haɓaka insha Allahu. Kuma in dai aiki hannun kake, insha Allahu aikin ka shi ma zai ƙara haɓaka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan sabulun yana da matuƙa kyau sosai, mujarrabin ne insha Allah. Ka yi ƙoƙari ka aikata shi, in Allah ya so da zaka ji daɗi kuma zaka yi mana addu'a. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun, wato akwai wani ganyen da aka ce masa bakin hayaki. Ganyen sunan shi kenan, ana ce masa bakin hayaki. Idan baka san ganyen da aka ce bakin hayaki ba, hoton shi yana bayan bidiyo namu. Za ka gan shi a bayan bidiyo mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, idan ka samu wannan ganyen da ake ce bakin hayakin nan, sannan sai ka sami kimba kuma da goska. Ina fata kowa ya san goska, wani sissike ne ana ce masa goska, maganin shaidanu. Idan ka samu wannan goskar, sannan sai ka samu kwakwa wanda yake da ruwa sosai a ciki, sannan sai ka sami sabulun Ghana. Kuma in dai a wajen ku ba sabulun Ghana, sai ka samu sabulu mai kyau wanda yake yin kumfa sosai. Ina fata ka gane. Na'am, idan aka samu waɗannan abubuwar, sai a zuba wannan goska ɗin da wannan ganyen kuma da kimba, a zuba shi a cikin tukunya, sai a dake shi sosai ya kuma gari. Idan ya kuma gari, sai a juye sabulu a ciki, sai a kara dake. Idan aka dake duk sun haɗu da juna, sannan sai a fasa wannan kwakwan nan, sai a tsiyaye ruwan a ciki, amma kar ya yawa, abin ya danganta da yawan sabulun, kar ya yi ruwa-ruwa sosai. Idan aka ɗan zuba ruwan kwakwa ɗin kaɗan, sai a kara dake shi ya haɗu da juna sosai. Shikenan, wannan sabulun ya haɗu. Sai a zuba wannan sabulun, sai a zuba shi a cikin bakin roba, a cikin afuwa, a cikin farin roba. A zuba wannan sabulu a cikin farin roba, sai a dinga yin wanka da safe kullum. Amma wannan kwakwar sadaka za yi da shi. Kai da za ka yi amfani da wannan sabulun ba za ka ci a cikin kwakwan ba, za ka rabarwa ne. Ina fatan gane. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa wannan sabulun har kana wanka da shi kullum, insha Allah za ka gode wa Allah. Wannan sirrin yana, in ka yi shi, na farko za ka dinga samun alkhairai, za ka dinga samun alkhairai sosai. Kuma duk abubuwan da ka sa gaba za ga kana samun nasara, yana haɓaka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ka sa a gaba sai kana samun nasara a cikinsa. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci sosai, da Allah yi ƙoƙari a aikata shi, Allah ban ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu Ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sadin nasara da alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.